Birnin daɗi mai sawa a ji daɗi, a buɗe baki a yi kauɗi, har ai sambatin daɗi. Ai yaro da kuɗi oga ne, tsoho da kuɗi yaro ne, mummuna da kuɗi kyakkyawa, mai nera ko mai laifi ne shi za a ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum
Ki ce yau ga mutumiyar.
Manyan baki. Sannunku, sannunku, sannunku da zuwa. Kwana biyu.
Wallahi fine.
Shikenan kuma dan mun sauka a gwamnati sai aka guje mu ko?
See who is talking. Ji mai magana. Ba ke kika yada mu ba. Mu ba mai magana ba sai ke.
Ya isa, ya isa, ke fa ba a kare ke wajen zance na
Sai ma kin sani.
To ya gari, ya hanya?
Wallahi fine.
Masha Allah. Jibe ku. Jin da kuka yi wani kwalliya, kuka yi fresh da ku, wato an zo za a yi min kwacen miji ko?
Ji magana take.
Hafsat, kin ji abin da Hajiya ta ce ko?
A'a, mun dai zo mu ceci 'yar uwarmu.
To shi kenan, ba damuwa. Bari in je in sauko da shi.
Hajiya ƙarama, kina ganin abu ka ce a fim?
My dear, ki bari kawai, ni har yanzu na abun mamaki yake ba.
Tarka shi.
Hajiya dai?
Dama baki ne kai, shine na ce bari in zo in gaya maka.
Baki daga ina? Ya za a yi baki su zo min gida ba appointment ba komai?
Ai da yake ni na ba su appointment ɗin.
Oh. To, ki ce bakin naki ne ba nawa ba.
Kaga dan Allah, dan Allah kai haƙuri. Ka je idan ka gama magana da su, in yi so ko daga baya ne ma tattauna, ni bari in je in ce musu kawai kana zuwa. Dan Allah sai ka sauko. Ku yi haƙuri, ya ce gashi na yanzu zai sauko.
Oh, shikenan, ba matsala.
Ni ban ma san na kwafsa ba. Bari in sa a kawo muku abin sha, ban kawo muku ba. Bari in kira mai aikin gidan marayya.
A'a, we are okay.
Oh, Hajiya, ai bakin ba sai kin wahala ba, mun biya mun ci abinci.
Sannun ku da zuwa. Yawwa. Amma kun san yanzu ba lokaci ne na siyasa ba. Saboda haka a shigo kawai ba tare da an shirya ba bai dace ba. Ku bari idan an buga gangar siyasa a wannan lokaci.
Ba 'yan siyasa ba ne. Baƙi na ne na ce su tsaya su gaishe ka.
To ki ce ke ce da laifi. Ki ce 'yan uwanki ne suka zo.
Ba 'yan uwana ba ne. Ƙawayena ne. Wannan sunanta Hajiya Ƙarama, waccan kuma sunanta Hafsa.
Your Excellency, sir.
Sai kuma wannan Hajja Nana.
Na kwana sir.
To, masha Allah. Masha Allah.
A kuɗin bani minti 2 in samu masa magana.
Tashi mu je.
Hajiya, ni fa ban san abin da ke faruwa ba. Na tambaye ki baki bani wata amsa gamsasshiya.
Ka ƙare wa matan nan guda uku kallo ɗaya bayan ɗaya?
Na dai kalle su, amma ya zaki ce na ƙare musu kallo?
To a cikin matan nan guda uku ka duba ka zaɓi guda ɗaya wanda ka ji ranka ya kwanta maka da ita kuma ka ji kana son ta. Ni na amince ka aure ta gaskiya akan ka auro ma wannan yarinyar Rayya.
Kai Hajiya, kai. Amma lallai ba kya tafiya tare da zamani. Zamani ya tafi ya barki. Ke a wannan lokacin a ina kika ga ana yayin mata gwabza-gwabza sai ka ce giwaye? Ai irin su Rayyan nan da 'yan sirara masu kama da kendir su ake yayi ko ina. To ki ɗauki misali da irin shagunan nan naku da ake sayar da kayan mata. Wannan mutum mutumin da suke sawa, kin taɓa ganin mutum mutumi na ƙatuwan mace? Sai dai sirara. Gaskiya kin gwabza. Abin da za a yi, ki je ki ba su kuɗin mota su koma inda suka fito. Rayyar dai.
Ke, harka ta ɓaci, ku zo mu tafi.
Kin ga ko a banza mun dai samu 100,000.
To Allah ya ƙaro irin wa'innan wawayen matan.
Amin dai. Irin wannan hauka haka? A'a.
Yawwa, Auwalu. Shigo ka ƙara samun gugan nan. Lai dama na gaji. Aiman.
Mama.
Na'am, Aiman.
Mama.
Na'am, Aiman.
Bacci nake ji.
Bacci? Dama jiya bai bacci ba ne?
Kwana yayi cikinsa yana ciwo, amma yanzu da sauƙi.
Sannu Aiman, ya jikin naka?
Da sauƙi.
To tashi mu je raka ka ka kwanta.
A'a, zan iya zuwa da kaina.
Za ka je da kanka?
Mm.
To.
Abin da ya sa ban yi magana ba tun farko, na fi so ya yi magana idan kika ji muryarsa. Za ki fi jin muryarsa fiye da tawa.
Ai kuwa dai.
Hindatu, na zo neman afuwa ne.
Afuwa? To wani irin afuwa?
Ta komai ma, Hindatu. Na yi nadamar da ban taɓa yin irin ta ba a rayuwata. Na Na yi nadamar bin zubawa mai kada. Mutum. Mutanen na ba su ɗauki mutum a bakin komai ba, Hindatu. Yanzu da sun samu nasarar kashe malam, da yanzu zunuban nan duk da ni a ciki kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai Ismail, ai kai ne.
Na sani, Hindatu. Tunda na fahimci makircin da suka shirya wa malam, gaba ɗaya mutanen nan suka fita daga raina. Kullum da tunanin ke da malam nake kwana a cikin zuciyata. Ina neman ta ya zan yi in dawo da alaƙata da ku. Hindatu, don Allah don Annabi ki yafe mu. Ina neman wata alfarma a wurin ki guda biyu. Na yi nadamar abin da na aikata. Ina so ki yi halin mutanen ƙwarai. Ki halin matan ƙwarai, Hindatu. Ki yafe min a mayar mu da aurenmu. Ko dan yaron nan da yake cikin ɗakin ki ke bacci. Nan na so ki neman min alfarma a wurin malam. Ya yafe min. Ina so in dawo gidana na asali, Hindatu. Idan ba ku yafe min ba, ban san inda zan sa kaina ba. Sai inda zan sa kaina ba, Hindatu. Shi yasa na zo da Aiman. Idan ba zan samu wannan alfarmar ba a wurinki, zama na anan garin ba shi da amfani. Kawai zan bar garin nan.
A'a Ismail, ba sai ka bar garin ba. Kuma insha Allahu idan na je ofis zan ga malam domin mai magana da shi. Tunda dai har ka yi nadama akan duk abubuwan da ka aikata.
Na gode.
Mama.
Na'am, Aiman. Me ya faru?
Je ki gani menene.
To shikenan. Ina so.
Labai! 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 Labai, ai na zo in taya ka murna ne, ina cikin gari ina ta kiran wayarka ta ki shiga.
Mun da mai kuma balle?
Kai kai daɗe, baka san me ke faruwa ba.
A ni ne wani labari zan samu ina nan taki ya ƙare, noma caza mun kai baballe.
Labai, labari ya cika gari, gidajen rediyo suna ta sanarwa da abin da ke faruwa.
Wai labarin menene ne, baballe?
Ai ranka ya daɗe, Malam Adamu ya soke kwamishinonin da dubuti gwamna ya naɗa, ya ba da sunayen sabbi kuma har da sunanka.
Gidan wai yana wasa da kai ne?
Yallaɓai, wallahi ba wasa ba ne, da kunne na na ji sunanka a sunayen sabbin kwamishinan da Malam Adamu ya bayar.
Amin wa alaikum salam, Excellency.
Allahu akbar, waƙa baki mai tafi daɗi.
To godiya nake. Na gode. Na gode, na gode. Na gode ranka ya daɗe, na gode.
Yauwa ya wale, ka jira ne yanzu zan je in dawo.
Adiya, ana bata na falka kafin ta dawo. Ko ba da ɗiyar ba.
Mutuwa za ka yi kafin in dawo.
Wadata ta.
Yawa, doctor.
Da ina shi zo gida in same ki?
To in ban da abinka doctor, cewa fa ne zan zo in same ka, ba fa ka zo gida ka same ni ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ah, magana nake so mi da kai mai muhimmanci.
To mu je ofis na.
Okay, to bismillah.
Eh, ina jin ki Hajiya. Jikin ne ko?
Jikin ne, amma ba matsalar da muka saba a kanta ba.
To me kuma ya faru?
Ka ga yanayin yadda jikina yake yanzu? Ka kalle ni da kyau? Ka duba da kyau ka gani.
Na ganki sosai.
To ta yaya za a yi? Me kake ganin za a yi in samu in tsabge in koma kamar rabin jikina?
Rabi, Hajiya?
Misali, ina zuwa. Dan jira ni da Allah. Ka ga wannan hoton?
Eh, ƙwarai na gani. Wannan ina ganin ta a gidanki ai ko?
To so nake in koma kamar ta.
Kamar wannan ɗin? Hajiya, ai ko kwarangwal ɗinki ya fi wannan girma.
Doctor, in zo maka da magana mai mahimmanci? Ka tsaya kana min dariya sai ka ce wata abokiyar wasanka?
Sorry, Your Excellency. Dariya ta kubuce min. Afuwan. Amma akwai mafita idan har zaki iya bi ki kiyaye.
Dama mafitar nake son in ji. Yanzu me mafitar?
Mafita shine zaki koma amfani da ganye da ruwa, shine ya zama abincinki in har zaki iya bi.
Ganye. Ganye kaɗai, ba wani ɗan wani abu da za a ɗan riƙa haɗa da shi?
Shi kaɗai, Hajiya.
Na shiga uku. Ganye.
Ka gani ko? Ka gani ko?
A duba, wala ba zan biya ba, na ga muku. Ba zan biya ba. Naira 150 kawai zan iya biya wallahi. Naira ƙwallon ba zan ƙara ba. Ko kwabo.
Kai dattijo. Tab. 150 fa kace.
To, na laifi, ai na ƙoƙari.
A 150 ɗin? To ko garwashin wuta ka je ɗiba wurin mai shayi ka bashi 150. Barantana lantarki da za ka haska cikin gidanka.
Ƙwarai ma kuwa.
To komai za ku faɗa ku faɗa, ban hana ku ba. Amma dai ni iya ba zan biya kenan.
Eh?
Ni shi kenan to. In ban da Allah ya sa ma ragon ba su haɗo nasa ba. Ai da ni a kawai zan ba.
Dakata dattijo, dakata. Kai da suwa dan Allah da kuke biyan kuɗin wutan nan ne?
Mutum tara, bakwai, mutum tara ne. Gida tara na ba wuta.
Tara fa?
Eh mana.
Suka ja wuta daga gidanka?
To ba arziki ba ne ba ne nan ne. Me amfani na? Taimaka taimaka musu ne.
Saboda me to kai baka biya kai kaɗai? A'a.
Iko sai Allah. To ai kowa a gida na ja wutar. Ni ne kaɗai na ja wuta.
Kuma ka bari?
Yau shekaran jiya bin ko kuma nake yi. 150 masu biya sun kasa biya. Shi yasa dama na gaya maka a can barci da kai dai 150 nake biya. Inda kowa ya harhaɗo Ni 100 ma kawai zan bayar.
To dattijo, wannan abin da kai laifi ne babba. Kuma na ga kai ko a jikinka ma.
Ƙwarai kuwa. To me laifin a ciki? Saboda na taimaka wa mutane sun ja. Talakawa ne fa 'yan uwana. Tun shekaran jiya nake bin kansu.
Kai dattijo, wannan abin da kake yayi yawa. Ya haka ne eh?
Shiga hankalinka kai ya samari, shiga hankalinka. Wala zan kifa maka mari.
Mari?
Wallahi ko doki ne mara sai ya faɗa ƙasa.
Baba, ya dai? Me ke faruwa?
Wallahi mu shi wuce malam, ba magana kuma ce wannan, ƙyale musu.
To amma baba, tun daga can ba na jiyo kana daga murya.
To an daga murya sahabi. Wai ka ji wasu mutane arziki ya sa kowa ya zo ya jawo ta gidana, kuma shi ne ake tuma ta saka ce kamar barawo.
Dattijo, wannan abin da kai fa laifi ne babba, akan wannan abin za a iya sa a ɗaure ka wallahi tallahi.
Ah, calm down, calm down abokina. Me ya kawo zancen ɗauri? Ina ga duk wannan magana ce da za a sasanta ai. Kuma ni ina ga ma gaba ɗaya lamarin da akwai rashin fahimta a ciki. Dan ni wallahi ban ma san da haka ba.
Ba wani rashin fahimta, ba wani rashin fahimta.
Ƙwarai da gaske, faɗa mai, faɗa mai.
Baba, wai ma yanzu da suwaye da suwaye suka ja wuta ta gidanmu?
To uban tsari, ka zo da halinka ko? To kai ma ba sai anguwar. Wa ka sani? Nan dai ka ga gefen farkon nan, ka ganin gidan Malam Arama, Malam Baharu mai almajirai. Sai gidan Hajiya ita ma marigaya dan ne ma ke biya yanzu. Da Jamil mai gyara agogo. Ka kama da ragon duk baka san su ba ma ina jin.
Kin taɓa ganin mutum mutumi na ƙatuwan mace? Sai dai sirara. Ai irin sirayyan nan da 'yan sirara masu kama da kendir.
Ni fa ina ganin da akwai rashin fahimta a cikin wannan lamarin.
A'a, ba gaskiya ba ne. Wannan al'amarin kowa ya sani cewa doka ne jan waya ta cikin gidan wani.
Ƙwarai ma kuwa.
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce ba, yana haifar da matsaloli sosai.
Kai, ba da son zafin kai. Yanzu wani abin da ne a ba mutum wuta ma ba alheri ba ne ba. Shi da kake magana akai. To shikenan, ba wuta da aka bayar su aka bani ne. Ga yansu nan kuma talakawa ne yan uwana.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi shiru, abu abin nan ta cikin limi da lumana. Zan iya sasantawa, ni san samu ne ka koma ciki za mu tattauna da su.
Shikenan, hakan ma yafi. Amma ku sani 100 ma da ba zan ƙara biya ba da kai, wallahi ba zan biya ba.
Dattijo.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ka gani?
Dan Allah ku yi haƙuri.
To wai kana ji 150 ɗin ma ba zai biya ba.
To ku yi haƙuri dan Allah. Kun san fa iyayenmu ne, dole sai muna lallaɓa su.
To ai shi yasa in yana surutan bana kula shi. Ɗazu fa kafin ka zo nan wajen har kusan zagi na yi wannan dattijo.
Ƙwarai ma kuwa an yi haka.
Ku yi haƙuri, yanzu ni abin da nake ganin za a yi, ku faɗa wa sauran mutanen da suka sha wutar su tattaro kuɗin wutarsu na wannan watan. Amma fa ya zama shi ne karo na ƙarshe. Kowa sai dai ya ja wutar gidansa, ko ba haka ba?
To daga yanzu dai ku gane laifi ne babba ka ja waya ta gidan wani.
Mun yadda.
To gaskiya.
Mun amince.
To ni da tunani na jan wuta a gaban gidan wani ba matsala ba ce. So amma kuma yanzu na gane kuma zan gyara.
Yana haddasar da abubuwa da dama. A kiyaye sosai. A kiyaye sosai.
Wato munau, ina ce muke sahabi ya rena ni, kina yi musu. To dai zai ga ina ta fita kai.
Haba malam, kalmar raini nan ta yi sauri da yawa. Dukkan wannan ƙoƙarin da yaron nan yake yi mana, amma kake kira shi da wannan kalmar. Yaron da baya iya daga kwayan idonsa ya kalle ka? Sai dai ya ta baka haƙuri?
Amma ba akwai taurin kai ko shi ma kan faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Yauwa baba, sun gama, mun gama sasantawa da su ɗin, kuma sun ma tafi gidan wutar lantarkin za domin su biya ragowar kuɗaɗen. Sai dai dan Allah baba, abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi, daga yau daga
To, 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 naji, naji babana, naji, najin ka.
Haba malam, me haka ne?
To babata, ai sabon lokaci, ku da iyayena yanzu.
Sahabi, wuce daga ciki. Malam, dan Allah dan Annabi, wannan abin da kake yi ba shi da amfani. Wannan yaron fa ni'ima ce a gare mu. Idan Allah ya baka ni'ima ya kamata ka gode masa. Dukkan wannan abin da yaron nan yake mana, Kwata-kwata kai baka gani ba, babu dare babu rana. Yake ɗawainiya da mu. Dukkan mai rai yana so a ƙwaƙwara masa gwiwarsa saboda dukkan abin alherin da yake yi.
To yanzu ba tsine ma ne ko ya aka yi?
Ko baka tsine masa ba, amma takurawa ta yi sauri da yawa.
Wai shin tambaye ki mana. Wai yaron nan mu muka haife ko shi ne ya haife mu tukuna?
Mu muka haife shi, amma takurawa ta yi yawa. Dukkan mai rai yana buƙatan a ƙarfafa masa gwiwa da dukkan akan abin alherin da ya yi.
Haka ne, haka ne, na yarda, ban ki ba. Sahabi, da kuwa zanen goyon goya ka, ba shi kenan ba. Na saba shi a baya, na jijjiga shi, sai ya samu ƙwarin gwiwa, ba ka ke so ba?
Your Excellency, komai ya kammala. Tsohon Chief Detail Habu Madda ya yi amai. Duk confessions ɗinsa na cikin wayata. Your Excellency, may I?
Go on, go on.
Yi maza kai mana bayanin yadda aka haɗa baki da kai aka sa Malam Adamu guba a cikin shayi.
Ni sam ban san komai daga ciki ba.
Ka faɗa min dan kana son kai karin kumallon gobe da safe.
Zan faɗa, zan faɗa.
Yawwa, to za ka
Zan faɗa. Wallahi ina zaman zamana sai Isa Manzo ya tirsasa ni cewa ga buƙatar su gare ni, wanda kuma idan bai ba wallahi za su halaka ni. Kuma ya ce mini iyayen gidansu suka sa shi, wato Sufiyanu Ali da kuma Bawa Mai Kada.
Ina jin ka. Sai aka yi yaya?
To daman sun buƙaci cewa in kashe kyamarorin tsaro da kuma in jiya duk security da ke ƙarƙashina a lokacin za a samu mai girma gwamna guba.
Wane ne ne ya saka gubar?
Talatu ita ta sa gubar.
To, wannan fa wani taimakon Ubangiji ne.
Gaskiya ne, Your Excellency. Sai dai kuma akwai ɗan wani challenge.
Kamar na me kenan?
Kafu gwamna ya sanar da ni cewa Talatu ta rasa ranta a yayin da yake tuhumarta. Kuma a cewarsa zuciyarta ce ta buga yayin da yake tuhumarta ta.
To shi me ya kai shi daga bincike kuma sai a ce an rasa rai?
To, an dai samu akasi, Your Excellency.
To yanzu ina gawar?
Gawar tana mortuary, don da ya so batar da ita ne ma na ƙoƙari aka moving ɗinta zuwa mortuary.
Okay. Abin da za a yi, tattara hujjoji da duk bayanan da ake da su, da ita gawar da shi Kafi gwamna.
Yes, Your Excellency. Sai dai kuma, if I may suggest, na kula cewa shi Kafi gwamna yana da bayanai sosai game da tuhumar da ake wa tsohon gwamna Bawa Mai Kada kan badakalar da ya yi. So ina ga idan aka ɗan jinkirta miƙa shi, za mu iya samun hujjoji da yawa daga gare shi, Your Excellency.
A yin hakan baka jin za a samu wata matsala?
No, insha Allah ba za a samu wata matsala ba, domin za mu yi komai ne bisa tsari kuma ba tare da saɓawa doka ba.
Okay. To in haka ne sai a ci gaba, kuma da Allah a yi abin bisa doka da tsari.
Na maka alkawarin yin haka, Your Excellency.
Yawwa, na gode. Shayi yayi. Wato na lura da wani abu. Idan na zo gidan nan na ɗauki shayin gidan nan, na yi kurɓa uku, ko mura nake, sai in ji maƙogaro na ya washe rangaɗaɗau.
To ai shayin tafiyayye ne.
Ai bakina ya ban labari. Naji wallahi tallahi. Kai.
To har yanzu kai muke jira, baka ce komai ba.
Na mai fa, yallaɓai?
Batun Madda da Talatu.
Kai, yallaɓai kenan. Ranka ya daɗe, waɗannan ai sun zama tarihi. Ai na shuka su.
Yakubu.
Allah taimake ka.
Yi min bayani sosai yadda zan fahimce ka da Hausa.
Yallaɓai, ina nufin ba za su sake zama barazana a tattare da ku ba.
Ina ga yana nufin sun yi expire kenan, babu su ko.
To, a dukkan alamu haka ne.
A ranka yadda ni na gama nawa. Ku nake jira yanzu.
Me kuma kake nema?
Yallaɓai, alƙawarin da kuka yi min na cewa in na gama wannan aikin za ku yi min biza, kuma za ku ba ni waɗansu kuɗin da zan fita waje.
Nawa ka karɓa lokacin da ka karɓa aikin?
Miliyan 20.
To ai ka tafi da tafiyarka.
Yallaɓai, ni ba haka muka yi da ku ba.
Yakubu, ina baka shawara kai ta kanka. Kuɗin da muka baka ya ishe ka ka fita waje kai da matarka ɗaya, kuma ka bar garin nan cikin awa 24.
To shikenan. Na bar ku lafiya. Kowa tashi tafi shishin.
Wannan mutum matsala ne.
Kwarai kuwa.
Ai yin mu'amala da shi tsakanin mu da shi ba ta da wani amfani.
Gaskiya ranka ya daɗe, ya kamata mu yi saurin ɗaukan wani mataki. Dan ni har yanzu wallahi hankali na bai kwanta ba.
Kai na gaya ma fa. Mai ƙoƙarin mu bar garin nan a cikin ƙanƙanin lokaci.
Haka ne.
Na haka.
Sambo ne?
Sorry sir. Ba matsala aka samu ba, duk inda aka yi aikin sa ne da ranar iska ta faɗo da shi, amma mun gyara sa.
Oh good God, kai.
To a gaskiya ni ina ga sai mu sallama ko?
To abin da za a yi, to kawai abin da za mu haɗu gobe.
To Allah kai mu.
Ya fi sauƙi.
Eh, zan ma waya.
To it's all right.
Kai Malam Habu, na gode. Allah ya bar zumunci.
Madalla, muna taya ka addu'a, Allah ya taya ka riko. Ma'aikatar ilimi ai babban ma'aikata ce. A da ka riƙe ma'aikatar yaɗa labarai. Kaga yanzu an ajiye ƙwarya a daidai gurbinta. Masha Allah, to shikenan.
Ƙwarai, na gode, na gode.
Honorable.
ABM Adnan.
Ashe ba ka mantuwa.
Ai ko na manta da kai ba zan manta da pizza da kaci a ta bata ma ciki ba. Ka san tun pizza da ci ta bata min ciki shi sa na kuma cin taliya.
Honorable, ba ka da mantuwa.
Ai kai nake jira ka karaso tunda mai girma gwamna ya kirawo ni. Don yanzu haka ran gadi za mu fita. Ka san abubuwa da yawa sun lalace dan wannan ƙwace da yi.
Har makarantar koyon kiwon lafiya za mu je ta Alfawa, can ma abubuwa sun rikice.
Kwarai kuwa, ina fatan mai girma gwamna ya gaya maka dalilin zuwa na.
Kwarai kuwa.
Yanzu a ce malamin jami'a ya yi wa ɗalibarsa fyaɗe kuma ya yi mata ciki tana can da cikin ƙato a gidana, ba a yi komai ba, an yi shiru.
Sunansa Malam Ali Muktar, kuma abin da zai ɓata ma rai, shi sunansa ma a cikin wanda aka tura ƙaro karatu, shi sunansa ma sauya shi aka yi da sunan wani.
Kaji ba, kaji ba, an tsaya ana ba mutanen banza dama suna zuwa suna yin abin da bai kamata ba, yaushe abu zai daidai? Yaushe?
Gabarin da shi, tun da na karɓi wannan kujera ta kwamishina, duk wata badakala ɓangaren ilimi sai na ga bayanta. Kuma ina so in tabbatar ma da cewa za mu yanke kuɗaɗen da muka tura musu na karatu, kuma za mu dawo da duk wanda aka tura ba bisa ka'ida ba, a cikin hadda wannan lalataccen yaron Malam Ali.
Honorable, in kai haka kai mun komai, ni kuma na jefa shi a kotu na ga wanda ya tsaya masa.
Ai baka sani ba, aikinsa ma insha Allah shi ma ya rasa shi.
That very good.
Don ba za mu bar irin waɗannan su ci gaba da koyar da yaranmu ba.
Muna son irin ku dogara. Thank you very much once again.
Ala Nura.
Ranka dai.
A ina aka samu wannan bidiyo ɗin? A ina aka ɗauke shi?
Wannan bidiyon a nan inda aka kafe can, inda aka kafe takardar nan, wannan takardar inda aka kafe, na aka ɗauka. Kowa ma ɗauka, duk makarantu kowa zo yana ɗauka. Ana tafiya da shi, kowa ya sani ai. Ai ita waya a lokaci ya yi yanzu zamani. Wallahi maganin duk irin waɗannan munafukan haka da sauran sun za su yi munuba haka wani wanda bai dace ba. Ko kuma da ake ɗauka ba ma ita Safara'un ta ɗauka ba, ƙawarta ce ta zo ta ɗauka, ita ce ta kai.
AO.
Ranka daɗe.
Me ke faruwa ne? Ya aka yi aka canza sunan Safara'u, aka cire ta a wannan listin da dukkanmu gashi muna gaban kwamiti, kowa yana da shi?
A ranka ya daɗe, kamar dai yadda ne maka bayani ne daga farko kafin mu shigo wannan wurin mitin ɗin nan.
Saurara. Maganan da muka yi da kai a waje daban, yanzu muna gaban kwamiti ne. Ina tambayar ka, yaya aka yi aka canza wannan sunan? Ya aka yi aka cire shi a wannan listin?
To wallahi ranka ya daɗe, sai dai a min ahuwa. Wallahi har office Honorable Isa Manzo ya shigo cikin office tare da yarinyar shi ma suka shigo cikin office. Ya zo ya same ni, shi ya tilasta ne takura ni na cire sunan Safara'u daga kan list ɗin, na sa sunan yarinyar shi.
Oh, bakin bindiga ya sa maka ko wuƙa?
Ranka daɗe, ba haka ba ne, sai dai a yi haƙuri. Ka san sha'anin jihar nan tamu ta Alfawa, ko ya kaɗan yi wani kuskure wallahi za ka iya rasa aikinka. Wannan kawai shine dalili.
Yanzu kana gani hakan da kai aikinka ya tsira kenan?
Ranka daɗe, a yafe mu, a yi haƙuri.
Malam Nura.
Ranka daɗe.
Za ka iya tafiya. ‘Yarka Safara'u za mu ba ta abin da ta samu. Tunda ta ci jarabawa, za ta dawo ta ci gaba da karatunta.
To alhamdulillah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku. Amma ba karambani zan muku ba. Wannan kar ku bar shi akan kujerarsa. Wallahi aka bar wannan zai fantsa magarin nan kakaf. Ina gaya muku wannan domin ɓannansa ya fi na bindiga.
Iya guri, Malam Nura. AO.
Ranka daɗe.
A gabanka muka yi magana da kwamishinan ilimi ɗazu, kuma ka ji abin da ya faɗa. Saboda haka, kar ka blaming kowa, ka yi blaming kanka.
Gaskiya a yi haƙuri da Allah. A yafe mu.
Salma! Salma! Salma!
Na'am, mama. Mama? Yawwa mama, ko kefa? Har na ji daɗi wallahi. Da ma ki ci gaba da rayuwarki akan salad.
Tunda ke ji ka zo ma ya ce ko?
Ki haƙuri.
Na farfesun kazar da kuka yi.
Kaza kuma?
Ki da ba ci zan yi ba. Roman za ki kawo min.
To.
Kin ga, kya iya sa cinya ɗaya a ciki.
Gashi nan.
Ke? Me haka?
Ki haƙuri, wings ne mama, ki managing.
Yasmin. Yasmin.
Na'am. Anti, ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Sa yaran a mota, ki zo ki same ni a ofis. Yasmin. Amma ke da mahaifiyarki ba ku da hankali. Da wannan abun ta turo ki ɗaukar yara a makarantar nan?
Direba ɗin ne ba shi da lafiya, shine ta ce na zo na ɗauke su.
Wannan ba hujja ba ne. Wannan tozarci ne. So kuke yi sai asir.
Ta sannunku yawa.
To, ki wuce ki tafi gida. Ki gaya mahaifiyarki ta kira ni.
Ah, Yasmin, ba ki gane ni ba ko? Fa'iza, ƙawar Rufi, mun yi makaranta ɗaya tare.
Oh, kina lafiya?
Lafiya ƙalau. Oh. Dakta. Yasmin aure ta yi?
Mm. Me kika gani?
Na ji kuna maganan ciki ne.
Malama Jamila, yaran yanzu ne sai dai addu'a. Kuma dai Allah ya ba ku miji, ku yi aure ku huta.
Amin.
Malama Jamila, wannan magana amana ce tsakanin ni da ke. Kinga wani tsinannen malamin su ne aka samu yi mata fyaɗe.
Fyaɗe?
Yanzu haka ma tana ɗauke da cikinsa.
Wani tsinannen ne wannan?
Wani malamin su ne, wai sunansa Malam Ali.
Shikenan Dakta, bari in ƙarasa.
To shikenan.
Sai an jima.